Idan za ka sayar da filinka, dole kana da buƙatar takardan da za ka sayar da filin ko kuma takarda da nuna cewa ka sayar da fili ko kuma ka sayi fili. So wani ɗalibi na ne yake tambaya cewa ya ne zai yi takardan ainihin sai da fili ko kuma ya sayan gida. So a nan za mu mai da hankali ne akan shi fili ɗin. Misali, yanzu kana so ka sai da filinka, to akwai abubuwa masu mahimmanci da ya kamata ka sani a turance wanda za ka yi takardan, ko kuma abin da ya kamata su zamanto suna cikin wannan takardan sai da filin. So a nan shine ainihin takardan sai da fili, ana kiran shi da land sale agreement. Haka, land sale agreement. Kun gane ko? Agreement. Ɗan R ne, bari in gyara shi da kyau. Land sale agreement, ko kuma za a kiran shi deed of land sale. Deed of land sale. So wannan shine ya kamata ya zama heading ko kuma ainihin sunan takardan, wannan takardan da zai zamanto shine na tabbacin sai da filin, zai zamantowa wannan land sale agreement ko kuma deed of land sale. Wannan shine. So a wannan takardan yakan tara bayanai wanda ya kamata a ce akwai abu masu muhimmanci wanda suna ciki. Saboda haka ku lura, duk abin da zaka sayar, misali ba ka sayar ko kuma da ka saya, yana da kyau ka san wa'innan abubuwan. Na farko shine dole a samu suna, cikakken sunan mai saya da sayarwa, shine number one. Shine misali in ce muku name of the buyer, kawai bari in yi haka, of the buyer and seller. Kun gane ko? Seller. Name of the buyer, name of buyer and seller. Da farko dole a samu sunan mai sayan da kuma mai sayarwa. Wannan shine number one, shine abin da ya kamata a fara samu a cikin littafin. Sannan kuma dole a samu details of land. Wannan shine nake details of the land ko kuma of land. So wannan details of land yana nufin bayanai, cikakken bayani akan wannan filin. So details of land zai including kamar a ce size, location, bari in sa size and location. Size and location na ainihin shi wannan fili ɗin da zaka saya ko kuma da a siyar. So dole ne a samu size, 50 by 50 ne, 100 by 50 ne, 70 by kaya, kun gane, shine size. Location kuma a ina yake shi wannan filin, yana da mahimmanci ku sani. So duk inda ka sa details of land, to dole dai including wa'innan size da location da wasu abubuwa, amma yana da mahimmanci a ciki. Sannan na uku, dole ne a samu the agreed price, the agreed price, the agreed price. The agreed price shine wato ainihin kuɗin da aka ma gurin, kuɗin da a siyar da ainihin original kuɗin da za a siyar da shi wannan land ɗin. Kun gane ko? Wannan shine na uku. Sai kuma abu na huɗu da ya zama dole dole ne akwai, shine akwai term and condition of sale. Kun gane? Term and conditions. Term and condition of the sale ko of sales. Term and condition of sale yana nufin kaman sharuɗan siyarwan, sharuɗan siyar da wannan ainihin filin. Maybe za a biya kuɗi cash ne ba bashi, maybe duk dai bayanai dai da ya zamanto doka, sharuɗa na ainihin sayan wannan filin. Ko kuma in ka kai lokaci kaza za a sake biyan wani kuɗi, ko duk dai sharuɗai dole ne ya zamanto. Sannan sai kuma abu na biyar da ya zama dole shine dole a samu signature na wa'innan mutane biyun. Shine signature of the buyer, of the both kawai, of both the buyer and seller. Kawai bari sa duka, dole dole ne ya zamanto suna nan sun sa hannu a ciki, and seller. Dole ne ya zamanto akwai signature na mai buyer and seller. Sorry, kun ga nan gurin na yi kuskure, E ne a nan, seller E ne, E ne ba A ba ne. So dole ne ya zamanto akwai signature na buyer ɗin da kuma seller at the same time. Sannan kuma na shida, dole ne ya zamanto akwai witness. Witness su ne ainihin shaidu Su ma ya kamata su sa hannu. Shaidu sukan wasu su sa uku, ya danganta da duk yanda aka sa. Wani za a sa mai anguwa da sauransu da sauransu. So duk kawai su ma witness dole su ma su ainihin abun nan su sa hannu. So of koma waye ne dai, as in kawai wa'innan abubuwan da kuka ga na kawo su, su ne duk wani abun da za ka yi na fili, abun da zai including nasu a cikin paper kenan. Dole ya zamanto akwai wa'innan abun domin ainihin filin ne ya tabbatar an sayar ko kuma ya zamanto an gama. Dole wa'innan abubuwan su ne ainihin fundamentals nashi. Sabida haka za ku iya ɗaukan wannan ku yi amfani da shi wajen yin ka yi paper, duk abin da za ka ƙara duk daga bayan wannan ne. Sabida haka sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. I hope na answer question naku. Sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba.